Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan mutanen duniya, mun da kowa fatan alheri da fatan kowa cikin ƙoshin lafiya. Wa qala ta'ala: huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq. Lokacin salatu lakum ya alam. Barkamu da wannan rana wacce take ita ce ta Alhamis mai tarin albarka, 4 ga wata na February 2020 da ainihin bakwai a 2026 a miladiyya, haihuwa Annabi Isa kenan. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ci gaba da karatuka da muke kawo muku a wannan rana, a duk sati irin wannan, in dai Allah ya bamu rana ya bamu lafiya, to mun kan kawo karatuka abin da ya shafi ilimin hisab, karatu na hisabi, karatu na lissafi, ilimi ne na lissafi, karatu ne na musulunci, karatu ne na ainihin abin da ya shafi ilimi na lissafi. A wannan karatu yana da matuƙar tasiri, ana jajjarraba su akan abubuwa da dama, kuma ana samun dacewa cikin yadda Allah yadda insha Allah kan tabbas kuwa. A yau za mu ci gaba da inda muka tsaya. Za mu sake yin karatu akan da kowa inda zai gane wai shin wannan shekara ta dace da shi ko kuma ta dace da shi ba. Kuma idan shekara ta zo irin wannan, yaya mutum zai buga ya gani shin shekara ta dace da shi ko kuma ta dace da shi ba? Haka ake bugawa, kuma duk wanda ya buga, insha Allahu a cikin mutane 100, mutum 89 za su ga abin da muke faɗa haka lissafi yake. ‘Yan kaɗan ne Allah yake canza al'amarinsa, saboda ya ce yamhullahu ma yasha'u wa sabbit. A wannan kenan. A ƙarshen karatunmu yau muna da wata babbar tsaraba, amma ta ɓangaren maza. Muna da babbar tsaraba ta ɓangaren maza, maza ma'aurata. Akwai babbar tsaraba taku ce a ƙarshen karatun nan insha Allahu. Maza ma'aurata, daga yau matarka ta daina raina ka, in dai batu ne na raini, to daga yau an zo ƙarshen wajen da izinin Allah. A gobe tauraron Zuhal yana cikin burjin ainihin Hutu, zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja 29. Gobe Juma'a kenan. A gobe Juma'a 5 ga watan Fabrairu, Mushtari zai fito a cikin burjin Hutu akan daraja 29. Tauraron a wato Zuhal kenan zai fito akan Hutu akan daraja 29. Mushtari zai fito a cikin burjin Sultan akan daraja 16. Kowa ya sani yanzu Mushtari yana ruju'i, ma'ana yana komawa baya ne, yana ruju'i, yana cikin burjin ainihin Sultan. Sannan ba zai daina ruju'i ba sai ranar uku ga sai 15 ga watan uku na wannan shekara da muke ciki ta Bature. Sannan Murika tana cikin burjin Dalu akan daraja 11. Shamsu ita ma rana, ita ma tana cikin burjin Dalu akan daraja 17. Sannan a wato ainihin a sauraro Zuhara tana cikin burjin Dalu ita ma akan daraja 24. Sannan Udarid shi ma yana cikin burjin Dalu akan daraja 28. Wata yana cikin burjin Mizanu a gobe akan daraja 11, kuma yana cikin manzilar Gufuru. A gobe zai fito a cikin burjin Gufuru, wato zai fito a cikin manzilar Gufuru misalin ƙarfe 9:30 na safe. Sannan ita kuma rana a gobe tana cikin manzilar Sa'adu Uku Biya, ita ce manzila ta bakwai a cikin jerin manzilolin sanyi. Daga ita an riga an gama manzilar sanyi kenan. Da haka yanzu ta yi kwana 4 a gobe, a gobe ta yi kwana 4. Sanyi kuma da kamawar sanyi a gobe Juma'a a 5 ga wata, lallai sanyi ya yi kwana 82, saura kwana 9 a gobe kwanakin sanyi su ƙare, sai mu shiga cikin kuma kwanaki na bazara. Da fatan Allah ya sa mu shiga ciki lafiya. Wato idan muka duba za mu ga taurari yau suna cikin wani babban burji. Taurari aƙalla wajen guda tun daga kan Murika, Dalu, wato da Shamsu da Zuhara da Udarit, wayannan duka suna cikin burji guda ɗaya ne. Duka duk girman rana tana cikin burjin Dalu, duk girman Udarit yana cikin burjin Dalu, duk girman tauraruwar Zuhara tana cikin burjin Dalu, duk girman tauraron Murika yana cikin burjin Dalu. Taurari ne guda huɗu a cikin burji ɗaya. Wani ya ce to dama taurari sukan iya haɗuwa a cikin burji ɗaya. Ƙwarai kuwa suna iya haɗuwa duka, ba gabaki ɗaya guda bakwai ɗin ma sukan iya haɗuwa a cikin burji ɗaya in yanayi ya kama, amma akwai yanayin da zaka iya ganin su dukansu a cikin burji ɗaya. To kaga wannan halitta ce ta Allah. Burji, in aka ce burji, tunda mun riga mun ga wannan layin, wani babban ɗaki ne a sama, ko kuma wata madakata ne na taurari a sama, wannan guda ɗaya tak girmansa ya wuce ka lissafa shi. Girman rana kaɗai, girman wata, Za mu zo bayanin nan gaban Allah da kowane tauraro da yanayin girmansa, sannan kuma dukansu ka gansu duka sun shiga cikin burji. In suka shiga cikin wannan burjin gabaki ɗaya guda bakwai ɗin nan, in suka shiga cikin burji ɗaya a ciki, da rana da wata da Mushtari da ɗari da kowa da kowa, in suka shiga cikin burji ɗaya, kamar ka sami faranti ne ka saka kwandala a ciki, kamar faranti ne ka saka kwandala guda bakwai, kwandala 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 guda bakwai a ciki. Kaga farantin nan ko rabin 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 rabi ba zai cika ba. To haka shi ma wannan burjin haka yake. Za mu zo wannan bayanin in karatu ya kai mu wani lokacin insha Allah. A ci gaba da karatu akan abin da ya shafi wannan shekara. Kowa dai ya gane lissafin, muka ce ka buga abin da zaka buga, ka ɗebe abin da zaka ɗebe. Da farko aka ce ka sa shekarar ka, musamman idan ka tuno wani babban abu da ya taɓa faruwa da kai, ko na matsala ko na alheri a baya. Shin a wace shekara ce? Daga shekarar ka zuwa wannan shekarar, shekara nawa aka samu? Kuma abin na alheri ne ko na sharri? Mana kurkuku aka kai ka, kaga abin sharri ne. A barayi ne suka kama ka, wata babba asara kai a wannan shekara, me kai? Sai ka duba gani, za ga nahisiyar shekara ce a gare ka. Idan kuma alheri ne ka samu, maka aka kai ka, ko wani abu aka yi maka babba, wani babban mukami ka samu, me kai a wannan shekara, tunda yanzu kana da rai baka mutu ba tukunna. To sai ka duba gani. Sannan manya-manyan mutane wanda aka san su a duniya, daga an ce ma wane ne, kai ka san wane ne. To shi ma a waccan shekaru nashi yayi. Da haka yau muna da mutane guda biyu, ɗaya ya bar duniya, ɗaya kuma a yana nan yana mulki, kuma za mu faɗa yau insha Allah a karatunmu yau wane ne ake ganin a hasashe cikin ƙudurar Allah a cikin ilimi na irin wannan layin da muka ɗauko. A wannan ilimin, waye ake hasashen zai iya zama shugaban ƙasar Najeriya zaɓen da za a yi a 2027, shekara mai zuwa insha Allah? A biyo mu. Akwai wani bawan Allah, a Malam Umar Musa Yar'adua. Kowa sani a bawan Allah nan ya yi mulki kuma ya bar duniya. A wace shekarar ya hau mulkin Najeriya, kuma a wace shekarar wannan shekarar ya take? An haife shi a hijira wato 1951 aka haifi Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ji kansa, Allah gafarta mai. Shekara 2 kowa ya sani yayi akan mulki ya bar duniya. An haife shi a wannan shekara. A lokacin yana shekara, wato a lokacin yana a duniya yana shekara 56 a duniyan nan duka, a lokacin shekara 56 a duniya a wannan lokacin. A lokacin ya samu mulki 2007 kenan. In ka duba za ga daga shekarar da aka haife shi zuwa 2007 ya samu shekara 56. 2007 kowa ya sani ya hau mulki a mulkin Najeriya, ba daɗe ba, shekaru ne ba su fi shekara 10 kaɗan ba. Lokacin yana da shekara 56. Idan ka haɗa a 2007 da shekara 56 zai baka nawa? Shekara nawa zai baka? A 2000 zai baka, wato ainihin zai baka ainihin 2060 da nawa? Da uku. Idan lissafin ya zo ka buga gani, zai baka haka. Abin da zai baka kenan. Wannan shekara aka haifi Malam Umar Musa Yar'adua, wannan ya mulkin Najeriya, wannan aka haife shi a garin Katsina. An haife a 1951, lokacin yana shekara 56. Ya karɓi mulkin Najeriya shugaban ƙasa 2027. Idan ka haɗa 2027 ka haɗa ta da shekara 56, zai baka 2063. Idan ka zo ka haɗa ɗaiɗaikun lambobi, ga biyu ga shida zai baka takwas, takwas ga uku zai baka nawa? Zai baka 11. Kaga wannan 11n mara ce, ita ce take sanadiyar kamar hawa shugaban ƙasansa a wannan lokacin. Wannan shekara tashi shekara ce sa'idiya, shekara ce mai kyau. A wannan shekarar Allah ya ba shi mulki, saboda ilimi ba ƙarya ba ne jama'a. Ilimi yana tafiya ne da abubuwa na mamakaiya. Wani abun ya faru kaga sai dai in ka rasa ilimin in dai ka buga za ka ga dalilin da ya sa abu ya faru. Kulli shay'in sababa, kowanne abu na Allah yana da sababi. Ba abin da duk abin da Allah ya yi yana da sababi, domin ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, ya ce liyabluwakum, dan a jarraba ku. Mutuwa da rayuwa ma an yi su ne ba dan koyo ba, dan a jarraba ku. An haife ku kaza, duk komai da ka sani yana da sababi. Da haka a wannan shekarar ya hau mulki, a wannan shekarar To sai mu duba shekara nawa yayi. Shekara 2 yayi. Kaga a lokacin yana da shekara 56 ko? Kaga a lokacin da ya bar duniya ina da shekara nawa? Shekara 58 kenan. Tunda shekara 2 kowa sani akan mulki, Allah ya sa ya rasu. A Goodluck ya ci gaba da mulki, ya ƙara shekara 2, aka sake zaɓe kuma shekara 4, wannan daban. Idan muka duba za mu ga lokacin da ya bar duniya wannan kenan. A lokacin da ya bar duniya yana da shekara 50 da za mu ga a lokacin da ya bar duniya, a lokacin da Malam Umar Musa Yar'adua ya bar duniya, a lokacin yana da shekara 58. Shekara 58 ya bar duniya. Idan ka haɗa shekara 58 a wannan lokacin, a cikin 2020, 2010 ne ina tunanin haka yake, 2010, 2010 ya bar duniya. In ka haɗa 58 da 2010 zai baka nawa? Zai baka 2080, 68, 68. Wannan zai baka a lokacin da ya bar duniya, da ya rasu ya bar duniya yana da shekara 58 a lokacin 2010 ne. Idan ka haɗa ga biyu ga takwas, ga biyu ga shida zai baka nawa? Zai baka takwas. Takwas ga takwas zai baka me? Zai baka 16. Takwas ga biyu, ko kuma ka ce biyu ga takwas zai baka 10. 10 ga shida zai baka 16. 16. Kaga a nan wannan shekara ce ta cika. Shekara ce ta cika, ma'ana shekarar nahisiya ce a gare shi, a Malam Umar Musa Yar'adua, shekara ce nahisiya a gare shi wannan shekara ta 2010. A irin wannan shekara ya yi hubuɗi, ya kama rashin lafiya cikin yadda Allah kuma ya bar duniya, haka Allah ya kadarta masa a wannan kenan. Sannan muka duba kamar a zaɓen da za a yi na 2027, shugaban da ya fara fitowa a yanzu wannan ya nuna zai nuna zarcewa takara shine kamar shugaban da yake kan mulki, shine Bola Ahmed Tinubu. Wannan bawan Allah, idan muka duba baya shi kuma yaya yake da wannan shekarar a baya baya, kamar 2023 ya karɓi mulki a wannan lokacin. Shi kuma an haife shi 1952, shi kuma aka haife shi. Ya karɓi mulki a 2023, a lokacin yana da shekara 71 a duniya. Idan ka haɗa wato 2023 a lokacin 2023 ka haɗa ta da wato ainihin da 71 zai baka 2090 a ainihin da huɗu. Haka lissafi yake, 2094. Idan ka haɗa ga biyu ga huɗu zai baka nawa? Zai baka shida. Shida ga tara zai baka 15. Wannan 15 shi yake tabbatar maka a 2023 wannan shekara ce mara ga Bola Ahmed Tinubu. Dole in Allah da ba inda za a yi bai samu mulki ba a wannan lokacin. Allah ya saita mai rayuwarsa a wannan lokacin, ya samu mulki 2023. Tabbas ya hau mulki a wannan lokacin. Ta ya za a yi a 2027 shi kuma ya za ta kasance? Shi ma za mu yi bayanin Allah da. Idan muka duba kamar inda aka faɗa, an haife shi 1952 a 2027 kenan. 1952 aka haife shi Bola Ahmed Tinubu. A lokacin yana da shekara nawa? Shekara zai samu shekara 70, 75, shekara 4 ake ƙara dama kenan ko? Zai samu shekara 75 a duniya. In ka haɗa 2027 ka haɗa ta da wancan 2023 ne, wannan ko 2027 a shi za a yi zaɓe. In ka haɗa 75 da 2027, abin da zai baka 2102, 2102. Idan ka haɗa lambobin da zai baka, ga biyu ga ɗaya zai baka uku, Uku ga biyu zai baka shi ma lamba 5 ne nan. Wannan lamba 5 ita ce ita kuma za ta yi tasiri a zaɓen da zai zo na 2027. A wannan hanyar, a wannan ilimin, a wannan lissafin da muka fitar, a irin wannan ilimin, in dai ba Allah ne ya canza hukuncinsa ba, to wannan kaga a inda lissafin yake ba abin da zai sa wannan shugaban ƙasan kaga bai wuce ba kenan. Kaga a ƙa'ida akalla wannan shugaban ƙasan zaka iya cewa zai wuce, sai dai Allah ne ya canza hukuncinsa, domin ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yusabbit. Allah ina canza abin da ya ga dama lokacin da ya ga dama. In dai ba Allah ne ya canza abin da ya ga dama ba, to ilimin da ya fa yana nan, kuma ko gobe ka buga haka za a gani baya canzawa. Dole abin da zai faru, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dole ya iya zarcewa kenan a 2027, zai ƙara shekara 4 kenan. Kaga ba wanda zai iya sai dakatar da shi, saboda ƙarfi biyu ne a gare shi. Ko da an samu wani shugaba a wannan lokacin, shi ma irin wannan shekarar ta zo masa, to shi wancan shugaban ƙasan, wancan shugaban da yake neman mulki ƙarfi ɗaya ne da shi, wannan kuma yana da ƙarfi biyu. Gashi akan mulki, sannan kuma ga shekara ce ta sa'a a gare shi, shekara ce ta mara. Kaga kenan idan da wannan shekarar 2026 da ita za a yi mulki, za a iya cewa Bola Ahmed Tinubu zai iya samun matsala, zai iya samun tangarɗa zaɓensa. Amma tun da shekara ce ta wacce za ta zo, da insha Allah ba abin da zai hana Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓensa ba. Ba hasashe ba ne abin, ba wai da ka ba ne, ba wai abubuwan da ya faru ba ne a duniya yake faruwa, a'a, ilimi ne aka fitar da shi. Inda ba ta ilimin da bai fita ba, za a ce to wannan ilimin ga abin da karatu ya ce bai fita. Don haka in dai ba Allah ne canza hukuncinsa ba, to wannan bawan Allah a shugaban ƙasar Najeriya zai iya zarcewa cikin yadda Allah. Ko ma me zai faru dai zai faru, amma dai akwai alamun zai iya zarcewa cikin yadda Allah. Kamar yadda muka faɗa, muna tare da tsaraba daga, akwai tsaraba ta ma'aurata. Wannan tsaraba sabulu ne, shi ma sabulu ne. Zaka ce to shi ma ma'aurata ya za a yi magidanci ya yi aiki da sabulu kuma ya mai aiki? Kwarai kuwa, sabulu ne ake haɗa shi, shi kuma sabulu ne na ɓangaren abin da ya shafi lafiyar ƙarfin gaba. Kowa sani dai kamar gyaran gida, ba macen da za ta iya raina ka in Allah da in dai kana da wannan, mace ɗaya ba za ta iya raina ka ba, mata biyu ma ba za su iya raina ka ba insha Allahu. A jaraba, an jaraba ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, barkatai ba adadi. Hisa muke gaya muku kuma ku je kowa ya je haɗa da kansa. Abu ne ba mai wahala haɗawa ba, amma za mu faɗi ya ake aiki da shi da izinin Allah. Da farko akwai wani abu da ake ce mai a ƙasar Hausa ake ce mai ƙadangare, ko kuma a ce mai jangwala gwada, ko kuma ƙadangare. Wannan ƙadangare da kake ganin shi a cikin bango ɗin nan, za a gan shi kansa ja, jelarsa ita ma ja. Wannan shi ake cewa ƙadangare, namijin kenan. Macen kuma za a ganta duka kusan irin ta ɗaya. To namijin ake so a samo, kansa ja, ƙasansa wannan jelar tashi wannan ja ɗin shi ake so a samu. Ko dai ka je wajen masu magunguna irin masu ciyayi su sayan maka da shi, ko kuma za ka iya buge shi, ka buge shi. Kai dai abin da kake buƙata abubuwa guda biyu: wannan jan wajen kan nan jan ake buƙata, da kuma jelar wajen jan shi ake gutsurewa. Ya ake masa? Sai a zo gida, sai a sami wata tukunya ko shafa ko wani abu kamar tukunyar ƙasa haka ko ɗan kasko, a ƙona wannan kan da wannan jela ɗin, a ƙona su. Ana so su zama toka ne, toka suke so su zama. Idan aka yi wannan, sannan sai a sami wata ciyawa da ake ce masa, sannan sai a samu bishiya, kowace irin bishiya ce wacce ta faɗi, bishiya ce ta faɗi, amma za a ga in ta faɗi za a ga ai a kwance take faɗuwa. Za a ga wannan saiwar bishiyar wata tana kallon nan, wata tana kallon, wata kuma tana kallon sama. To duk wacce kaga ta kalli sama, ita ce za ka yanko ta, ita ma ka yanko ta wannan ciyawar. Wacce wannan saiwar wacce kaga ta kalli sama, saiwar da ta kalli bishiya ce, kowace ce, ko ɗanya ce ko mangwaro ce ko wace irin bishiya ce, kaga jelarta za a ga wannan saiwar za a ga duk sun hantsalo haka. To ka samu wacce ta kalli sama sai ka yanko ta, ko da ɗanya ne, ka zo gida gida. Akwai wata ciyawa da ake ce masa a shekara tsaye, ita kuma ba ta da wahala, bishiya ce ita ma a wajen 'yan ganye-ganye. Kana zuwa ka ce da Allah kar a baka wacce ba ita ba, a baka saiwar shekara tsaye, bishiya ce sun santa, ka je ka same ta. Abubuwan nan guda uku kawai ake samu, ya ishe ka. Sai a daka wa'annan abubuwan, wancan an ƙona shi, wannan kuma an daka, an daka ya haɗe. Sai a samu sabulun salo, baƙin sabulu dai da ka sani, a samu sabulun salo, sai a kwaɓa wannan sabulun salon, a kwaɓa, ana sa ruwa mai kyau, a ƙara ruwa, a kwaɓa shi ya kwaɓu. Wannan ka riga ka gama haɗi. Duk abin da za ka yi wanka, za ka ringa wanke gabanka ne kullum da safe in ka tashi.
Kullum da safe za ka dangwalo sabulun ka wanke gabanka. Wannan ba da soso ake wankewa ba, sabulun za ka murzo a hannunka ka wanke gabanka, sai ka wanke da ruwa. In kai kamar minti 5 ko 10 kana wankewa, insha Allah wannan duk wanne ya jarraba wannan, in Allah ya yarda sai ya zo yana magana, sai ya zo yana godiya. Wannan ko me mutum ya yi duk yana magana akan ƙarin ƙarfi ne. Kowa dai ya san abin da ake magana. In dai magana ce ta ƙarfi na ɗa namiji, ƙarfi na ɗa namiji wanda zai iya burge uwar gida, to insha Allah wannan an riga an gama da izinin Allah. Sati mai zuwa su ma mata za mu zo musu da tasu tsaraba cikin yadda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.